Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse. Da sauri ta kawar da kanta daga ganin rungumar da Daddy ya min, don ba za ta iya jure kallon hakan ba a idonta. Gashi ya riƙe daidai ƙirjina ya matse ni a gaban shi. Yana faɗin, "Ina za ki? Sai kin faɗa min su waye suka saki a gaba," na ce. Cikin sigar ƙauna yake riƙe da ni, wanda ina ganin ya ma manta da tana gaban shi a lokacin ne. Muryar anti ke faɗi, "Ni kan bari na ba ku guri, kada ido na ya gano min abin da ba shi ba a nan." Da sauri ya sake ni ya juya gare ta yana faɗin, "Ki ba mu guri don me? Ke kuma dan na riƙe ƙanwarki a gaban ki ko me?" Ta ce, "Kai ka ji bestie kuma da wani fassara dai, ni dai ban ce ba, bari na bar ku kawai na ce ma ko." Hankalin shi na gurin antina, na samu na sulale a falon na nufi part ɗina. Da sauri ni ma ban ji daɗin kama ni da ya yi ba a gabanta, don ya bar ni da nauyi da kunya. Sai da ya ɗan jiyo ne ya ga har na fice daga falon bai sani ba lokacin. Ta ce, "Na ga kamar ka manta ina gurin ne ai, za ka saki layi, ba matarka ba ce ba, ina hana ka rungumar abarka ne." Murmushi ya cikin ɗan jin nauyi da kunya ta, ya san shi ma ya ɗan saki layi a hakan da ya yi. Ya ce, "Kuna dai da matsala ku mata wallahi. Ɗan riƙe tan da na yi yanzu kuma har kin ji zafin hakan bayan ke kika halasta min ita a hakan." Magana dai kake son yi. Magana dai kake son yayi nisa kawai. Na ga alama, amma ni na isa na hakan na ga rungumar Rahama ne. Kan shi ya girgiza kawai ya juya ya fita daga falon nata. Ita ma bin shi ta da kallo don ta san ya kamu da tarkon Rahama sosai. In ba shi ba bai taɓa riƙe ko hannun wata mace ba a gabanta. Hakan balle runguma kuma. Yana fita falon ta har zai wuce sai wata zuciya ta ce ya leƙa ni part ɗina kafin ya bar gidan. Ina zaune tun shiga ta part ɗin saman dogon kujera, na ɗan rufe idanuwa na ina kallon yanayin fuskar antina. Cikin rashin jin daɗin abin da Daddy ya yi min a gabanta. Ban ji shigowar shi ba sai jin da na yi ya riƙo ƙirjina ne saurin buɗe idanuwa na, da sauri na gan shi duƙe a gabana. "Me yasa kika gudu muna magana kuma shine zaki bar mu ki taho nan ki zauna kuma?" Na ce, "Daddy, a gaban anti fa ka riƙe ni haka. Ka san ranta ba zai yi daɗi ba ai yadda ka riƙe ni." Ya ce, "And so what? Har da riƙe ki kuma ba zan yi ba a gaban wani dan ina tsoron a kira ni Mr. Lover, Lover, Mr. Lover, Lover ko me?" Na ce, "Hakan ba daɗi ne ai Daddy, ba za ta ji daɗi ba, kai fa mijinta ne na aure, ita ma kuma matarka ce fa." Ya ce, "Ba mai hana ni yadda nake so a gidana." Yana magana yana ƙoƙarin ƙara cusa hannayen shi a ƙirjina lokacin. Na ce, "Daddy, ka bari, ba fa a guna kake ba yau." Ya ce, "Shi ne aka ce dan bana gunki kada na yi yadda raina ke so da gidana ko?" Bai daina abin da yake yi ba sai ci gaba ma da ya ƙara, na limshe idanuwa na sosai. Da ƙyar na buɗe baki na ce da shi, "Please Daddy, ka bari mana don Allah, hakan ba kyau fa." Da kyau ya jawo ni ya matse ni gam a jikin shi ya ce, "Hakan ba kyau sai me ke da kyau aka ce?" Rama, I am in need of you. Ina buƙatar ki, ina son shan wannan abun sosai a jikinki. Ganin yana ƙoƙarin kauce hanya ya sa ne saurin ɗan duƙawa na zille daga jikin shi na ƙasa. Ya ɗan kalle ni a kasalance ya ce, "Rowar ki zaki mun?" Na ce, "Inda kake ma yau akwai irin shi a can. Daddy, kada ka sa mu yi saɓon Allah please." Ajiyar zuciya ya sauke tare da kaɗa kanshi ya ce, "Ban zaci za ki hana ni abin da zuciyata ke muradi ba. Saboda ke na kasa tafiya aikina, ina jiran dawowar girki na. Ina jiran dawowar girkin ki. Da na wuce abin da ka fishe ni Rama." Na ce, "Daddy, ka ji ranar ai ba yawa ya fi mu fa." Na ce, "Daddy, gara ka bari, ai ranar ba yawa ya fi mu ba. Kuma mu faɗa ga saɓon Allah haka ba kyau ai ka sani." Bai yi magana ba sai gyara kwalar rigar shi ya ɗan kalle ni ya juya ya fice daga ɗakin nawa kawai. Na bi shi da kallo ina jin wani abu a raina, shin daɗin abin da ya min ne ko tausayin halin da yake ciki ne a lokacin dai ban sani ba. Daga haka na miƙe na shiga banɗaki na ɗauro alwala har na yi sallah ban ɗaga ba. Ina wurin a zaune kunya da nauyin yadda zan fuskanci anti nake ji lokacin. Babu yadda zan yi, dole na miƙe ina sanye da hijab mai hannu a jikina. Na nufi part ɗin yara na samu sun dawo. Na shiga suna ganina suka yi kaina, kallo ɗaya na wa Junior na fahimci baya jin daɗi. Da sauri na ƙarasa gunsu na ɗan riƙo shi ina tambayar shi me ke damun shi ne.
Sai ga uwar ta fito daga ɗaki, ita ma bata kwaɓe hijab ɗin jikinta ba da ta yi sallah, take cewa ni na koro shi, ina sallah ya zo yana damuna. Na ce anti, Jiniyo fa bai da lafiya ne. Ta ce lafiyar shi lau, ƙalau yake, fushi yake na koro shi kawai. Na jawo yaron zuwa jikina inda nake tsugune na ce ga jikin shi da zafi sosai. Tana ƙoƙarin gardama na ce me ke damun ka Jiniyo? Ya ce goshina ke ciwo. Na ce da ina kuma? Ya buɗe baki zai min magana sai amai ya zo mai shar. Ya amaye min duk jikina da amai. Ban damu ba duk na ruɗe da sauri ita ma ta ƙaraso tana cewa ikon Allah. Har ina gardama ashe ko baya jin daɗin jikin shi ne haka. Ban yi ta kaina ba sai da na tuɓe yaron. Na goge mai jikin shi na ce Gajiya don Allah ɗauko min rigar shi da sauri a ɗaki. Ta fice ta ɗauko rigar na saka mai na kwantar da shi na miƙe. Na cire hijab ɗina da ya ɓaci da aman yaron. Daga ni sai ɗan ƙaramin riga daidai cibita. Sai dogon wandon da ke jikina sura jikina ya fito gwanin ban sha'awa da shi. Na ɗan duka gurin yaron da ke kwance ya dunƙule a guri ɗaya ina ɗan yi masa tausa a jikin shi a hankali. Dadi ne kamar an jefo shi falon a lokacin ya shigo. Yadda ya same mu ukun akan yaron ne yake tambaya tun bai ƙaraso ba me ke faruwa ne kuma. Juyawa muka yi inda yake tsaye, yanayin shigar shi ya nuna ya dawo kenan. Ba zai fita ba kuma in dai ka gan shi a cikin jalabiya a jikin shi. Anti ce take cewa bai da lafiya ne sai amai yake ta faman kwararawa tun ɗazu. Ya nufo inda yaron yake ya ɗan duka gare shi tare da ƙura min ido kamar yana nazarin shi. Inda nake ya juyo yana me ya same shi yanzu? Yanzu yanzu na fa na ɗauko su daga Islamiyya lafiyar shi lau. Fiya ne ya kama shi ina ganin sanyin da aka yi ne ya dake shi haka nan. Ya ce sai da na yi magana da na gan shi ya ɗan riga da na gan shi da ɗan riga ƙarami a haka a jikin shi. Wannan wani hali ne irin sanyin da aka yi yau za a sa wa yaro wannan ɗan rigar haka? Yanzu ga shi an ja mai ciwo haka a banza saboda rashin sanin zafin kai. Dan me ba za a kula da yaro ba irin wannan? Gajiya daga gefe ita ce ta saka mai kayan a jiki da zai fita. Ta ce cikin sanyin murya wallahi shi ya matsa sai su yake so. Ya ce dan ya matsa shi ne dole sai a saka mai, bai da wasu masu nauyi ne da za a biye mai son ran shi haka. Ranar mun ga faɗin Dadi cikin ɓacin rai ya ce a shirya shi su kai shi asibiti a gani. Ni dai ina gefe na makure guri ɗaya don ya bani tsoro yadda yake ta faman faɗa haka. Ido rufe kamar yaron ne kawai. Dan shi kamar yaron ne kawai ɗan shi ƙwaya ɗaya a rayuwar shi. Tare da anti suka fita sai bayan fitar su na sauke ajiyar zuciya. Sai wani lokaci suka dawo gidan yaron ma ya yi barci ya sha allura da magani. Na so na kwana gurin shi amma anti tana ta ce na je na huta. Ba ga gajiya na ba gobe akwai makaranta. Kada na wahala. Washe gari tun da safe na shigo duba yaron yana barci har lokacin. Na ɗan daɗe tsaye anti ta ce kada fa ki makara Rahama. Ko da na je school sai da na bugo wa anti waya ina tambayar ta ko ya tashi ya ci abinci. Ta ce gashi ma zaune yana shan tea za mu koma da shi asibiti idan babansu ya fito. Hakan ya sa hankali na ya ɗan kwanta na ci gaba da karatuna. Dan Allah ya gani har cikin raina ina matuƙar jin yaran anti a raina. Ba dole na so su ba, so kuma na tsakani da Allah ni da uwarsu ta yi wa hanya alheri a duniya iri-iri. Wani ma ba na iya tuna shi. Sai shida saura na shigo gate ɗin gidan ne na kai motata inda ake ajiye mota. Na ajiye na fito tare da ɗan tsayawa ina kwaso takardun da na dawo da su daga school ɗin. Sam ban kula da suna gurin ba sai dariyarsu na ji a lokacin ya sa na ɗan ɗago kaina. Su biyu ne a tsaye da gani rakiya ta yi wa ƙawarta, wacce na sha ganinta tana zuwa gidan wurinta sosai. Daga inda nake ina jiyo hirarsu ba wai a asirce suke magana ba. Yadda zan ji suke magana. Kai maza, ho, shi wai farin fatan ne ya sha shi a nan ko me wai? Hindatu ta ce kin san 'yan ƙauye kamar dabbobi suke. Ba su san makwancin da ya dace da su ba ko ina sai su ɗauka matsayinsu ya kai su shiga. Wai ni za a yi wa Ricardo ƙila haka ta ga ana yi a gidan ubanta. Zama da cin amana don rainin wayo ni da girki ki sa miji gaba ki fice da shi wai ita ƙaramar 'yar iska.
Wallahi jira nake ta ƙara gigin fita da shi ta ga yadda zan mata a gidan nan. Sai ta raina kanta 'yar jakar uba kawai. Ni duk iskancin da rawar kan da yake a kanta kar nake kallon su. Ba wai na ƙyale ba ne a banza, shiri nake kafin na fara aiwatar da nufina 'yar abu ta kazan uba. Zuciyata ce ya zo min na ƙarasa fitowa daga cikin motar. Ƙawar tata ta ce ashe ba matar so ba ce tunda ya barta tana shiga wannan motar da ya sha jiki. A zuciya na ƙarasa fitowa na ajiye takarduna a cikin mota tare da gyara saitin hijab ɗina na ce Hindatu kike ne kowa? Idan baki aiwatar da nufinki a kaina ba ashe ba Adamu Kwangila ya haife ki ba. 'Yar ƙauye nake kuma Allah ya min zaɓi makwanci daidai da ni dan bai raina da kyautar da Allah ya min ba a kaina. Ni kika zaga? Lallai yau akwai bala'i a gidan. Na ce bala'i a kanki. Ke da kika kira shi mahaukaciyar banza da wofi. Ke wa kika fi kishi da hauka? Shiru shiru ba tsoro ba ne wallahi, ke kuma tsohuwar kilakiya. Na fahimci. Aure ya gagare ki sai yawon bin gidaje kina kashe aure. Mota kika ce ba a canza min ba ko me? Na ce na baki sati 2 ki dawo za ki sha mamaki a gidan nan. Dan kin yi sara a kan gaɓa kuwa. Na ce dibe ku don Allah. Idan ni fari ne ya ruɗe shi a kaina, ke me ya ruɗe shi a kanki? Shafaffen baya ko shafaffen gaba? Mace haka kamar an ɗaura wa kara zani da ke, in ba halin aure ba ko auren ma na cinne. Ai ko a ƙafa daɗi ba zai ja ki ba. Na yi tsaki na kwashe su na watsar na juya zan shige na ji motsin da ta nufo ni a zuciye. Shiryawa ne da nufin tana zuwa ta sha mamaki yau. Amma sai na ji muryar anti tana cewa daga nesa, ke Rahama shigo ciki haka nan ya isa. Ta ce ke kuma ki kama girganki. Ga yarinyar nan wannan ai zubar da kai ne. Shi fa kishin nan kowa na da shi amma ya danne nasa dan a zauna lafiya. Ta ce ko za ki shigar mata ne? Dan dama ke ce kika tura wa mutane alaƙaƙai ai. Anti ta ce ban da lokacin hauka ni yanzu ma kira na aka yi na zo. Muna shiga falon gurin Jiniyo da ke kwance na nufa ina ƙoƙarin ɗago shi daga kwance. Ina cewa ya jikin Jiniyo da sauƙi dai ko? Anti ta ce ya ji sauƙi ai mun koma da shi yau ma. An mai allura na fever ɗin. Ta ce wai ko Hindatu na da hankali? Mai gadi ne ma fa ya kira gajiye yake faɗa mata ta faɗa min babu lafiya a waje na fito. Dan nake faɗa wa anti yadda abin ya soma ta ce ƙyale ta. Ai baki ya san abin da zai faɗi amma bai san amsar da za a mayar mai ba. Na jima zaune ina lallashin Jiniyo na miƙe zuwa faɗi na dan na yi sallah. Sai da na yi wanka na fito hira. Ban daɗe da zama ba sai ga daɗi ya shigo falon fuskar shi babu annuri a cikinsa. Gurin Jiniyo da ke zaune ya nufa ya ɗan yi hira da shi can ya ɗago kai ya ce Sa'ade, me ya faru tsakanin Hindatu da Rahama a gidan nan har ta zagi ubanta? Shiru falon ya ba wanda ya magana ya ce ba tambaya nake yi ba kun ƙyale ni nan babu amsa kowa shiru yayi. Ya ce gaskiya ba zan ɗauki kishin da zagin iyaye ba a gidan nan. Har yaushe Rahama ta shigo da za ta dinga zagin iyaye na gaba da ita haka cikin rashin sanin darajarsu. Ta ce dakata bestie. Ita ma Rahama ai matarka ce ita. Da ta fara zagin iyaye ai ita ma matarka ce ita ta fara zagin iyayenta. Iyayenta sun fi nata daraja ne ko me? Idan ta riƙe girmanta ai da bai kai ga hakan ba. Mata kenan kullum ba ta son matan nan kenan kullum ba ta son a zauna lafiya ita. To ita ma Rahama ta gaji da cin mutuncin da ake mata yau ta tsaya ta rama. Yaya za ta zagi iyayenta dan ta rama a ce kuma ya zama laifi? Wannan ai zalunci ne dan uba bai fi uba ba ai. Idan ba ta son a zage ta ta daina zagin iyayen wasu. Ba kowa ne za a zaga ya ƙyale ba. Haka har da tana yi ƙawarta tana yi. Dan tana matar so a gidan sai a ƙyale ta ta taka kowa yadda take so ko me? Ya ce ko ma me ta mata? Ba za ta jira na dawo ta faɗa min ba shine za ta tsaya har da zagi irin haka? Ba zan ɗauki wannan shashancin ba gaskiya. Ta ce ai ko da sake wallahi don ko ba zan hana ta ɗaukar mataki akan ha'inci ba. Na ga alamar da saninka. Na ga alama da saninki ake yi komai haka. Dan ga cikin nuna min zahiri magani na. Dan ga cikin nuna min zahiri na gani na kuma gane komai. Nan suka fara mayarwa da juna da magana a tsakaninsu a raina na ce lallai yau na tabbatar kuwa Hindatu 'yar so ne kamar yadda ake faɗi a gidan daɗi.
Na ce, "Anti, dan Allah ki haƙuri, ba zan so ganin wannan ranar ba a tsakanin ku haka. Don haka anti, in dai dan ni ce ya kwana gidan sauƙi, dama ban sauke ba balle a taya na azawa. Gara na bar gidan nan ku zauna lafiya ya fi tunda dan ni ake wannan fitinar haka." Na dire ƙarshen maganar ina miƙewa tare da kama hanyar fita a faɗin. Raina a ɓace. Ina faɗin ai talaucin da take mun gori koyaushe a kan shi. Ba fin mu tai a gurin Allah bai bata. Daga haka na fice na bar su. Ina fita anti ta ce, "Na san za a rina. Dan mai haƙuri bai iya faɗa ba. Yanzu kai daga kaji zancenta shine zaka zo kawo mutane da masifa. In an ce kullum abin da ake ana faɗa maka ne, ai ba zaman lafiya a gidan nan." Tsaki ya ja ya fice daga faɗin. Ina shiga faɗi na kuka ya zo min. Yanzu shi kenan dan ya kasance an mun dole sai kuma ai ta musguna min bana ramawa ko me. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.